Raƙumi ya sheƙo a guje, zo ya durƙusar da kan wurin Manzan Allah, ashe ƙara ya kawo. Raƙumi, ba mutum ba. Ya ce wa Manzan Allah, "Ni raƙumi ne na waɗancan fatake, kuma da za mu baro gida na ji yana cewa matar shi, na tsufa yanzu, ba ni da kazar-kazar irin da, don haka ta gyara katuwar tukunya, nan da za a dafa ni. Shine na zo wurinka Manzan Allah, nake roƙon tabarriki a yafe mini, na yi aiki, in ci fanco da garatuti ne." Yana neman albarkan Manzan Allah ne. Duk duniya ba wanda zai ce zai magana da raƙumi sai mun ce ƙarya ike. Amma Manzan Allah ya tashi ya ce, "Cikin kuwaye mai raƙumin nan?" Dattijo ya ce, "Ni ne." Ya ce, "Raƙuminka ya zo ya kawo kuka headquarter, ya ce ga abin da ka gaya matarka, ta tattali babbar tukunya don raƙumin na ya zama rago, ya tsufa, yanzu baya iya kazar-kazar. Haka ne?" Ya ce, "Haka ne." Manzo Allah ya ce a ƙyale shi, a saka shi cikin raƙuma ya kiwo, tun da ya yi aiki a da. Raƙumi, nama wanda in aka yanka shi aya aka yi aiki da ita, amma yanzu Manzon Allah ya dube shi ya kawo kuka, yana neman rahama, a tausaya mishi. To yaushe musulmi za a siffanta mu da cewa mu ne 'yan ta'adda, mu ne ke kashe mutane, mu ne ke barna, mu ne ke barna, mu ne ke barna? Ɗayan abu biyu: in ma saboda rashin sanin musulunci, out of foolishness, mun je mun ta aikata abubuwan da muka yi tarnishing sunan musulunci, mu da kanmu muka bata sunan musulunci, ko kuma wasu maƙiyanmu sun yi amfani da rashin saninmu ga addinin musulunci, sun je suna ta propaganda, suna ɓata sunan addinin musulunci.